An mun tayi na cewa lallai lallai in zo gashi in je in yi waƙa, za a bani kuɗi in je in yi printing ko nawa ne. To kaga wanda ya ce a wannan lokacin ko nawa ne zai baka.
Kai printing kuɗi Misali, idan har kai ma jam'iyyar PDP ce kace ko wace jam'iyya?
Eh, akwai jam'iyyar PDP, akwai me aka ce, akwai wata jam'iyyar ma da ba sai na gaya maka ba.
To wato idan kai mata waƙa za a baka injin kuɗi na Najeriya ka dinga ka yi printing, wato ka gurzo kuɗin iyakar kuɗin da kake so a rayuwarka.
Eh, a wancan lokacin kenan ba aka ce in yi waƙar kawai, in na yi waƙar.
A wace kakar zaɓe ce wannan?
Lokacin da Jonathan ne yake mulki, muna ta me aka ce, shi kuma suna takara da Buhari, mu kuma mun yi nisa. To na fi kowa zakalkalewa a lokacin, daga ni sai Baban Chinedu. Akwai wani mutumi wanda ya ce mun lalle lalle zakewa ta yi yawa, in yi haƙuri in zo in yi Goodluck zaɓe fa an gama shi insha Allahu, ya ce ba wani abu da zai faru.
Amma Dauda Kahutu Rarara, baka ciji yatsa ba kuwa in dai a ce an baka wannan kuma ka yi watsi da wannan tayi na arziki wanda ma kila ma ka wuce Aliko Dangote da ka bi
Kyakkyawan niyya ce ai. Ai ka gane, kyakkyawan niyya na yi kuma na zaɓi shugaban ƙasa saboda ƙasa ta. Na zaɓi Muhammadu Buhari, na kuma yi hidima akan lallai lallai duk wani wanda yake kishin Najeriya ne ta ne ta kirari ne ta me aka ce na kiran mutane su zo su zaɓi Buhari.
Dauda Adamu Kahutu Rarara, a baya akwai wani wato mai bincike koko masani, Dr. Muntaka Rabe Darma, wanda ya yi nazari a nasa fahimtar ko kuma a tasa fahimtar, ya ce a tarihin siyasar jihar Katsina mutane guda biyar waɗanda suke da wato political influence, wato tasiri a siyasance na idan suka ɗaga hannun mutum koko za a iya zaɓar ɗan takara saboda su. Sai ya ce kana cikin waɗannan mutane guda biyar ɗin, bacin da ya ambata na farko a marigayi Shehu ‘Yar Aduwa, sai na biyu sai ya ce Dauda Adamu Kahutu Rarara, sannan na biyar ya ce marigayi Umaru Musa ‘Yar Aduwa. Shin kamar kai a wurinka ya kaji da wannan nazari ko ra'ayi da fahimta ta Dr. Muntaka Rabe Darma?
To alhamdulillah, Dr. Mustapha dai, Dr. Muntaka ba wanda bai san shi ba, musamman ba wai iya Katsina ba. Duk wata mai aka ce makwatan jihar mu kai har ma da yawancin yan kudanci wasu sun san mutum ne mai ra'ayi, mutum ne kuma mai tsayawa a ra'ayin shi, mutum da ni kuma mai aka ce a wannan karan ma ba siyasar mu ɗaya da shi ba. Wallahi na ji wannan abun, akwai wanda suka turo min da yawa, ga abin da Muntaka bai ce, ga abin da ci to. Nace to ai ka san me aka ce, da Allah ne yake yin wannan abun. Da ni da Shehu Musa da Umar Musa, ya ka duk wani tsari na Ubangiji. Idan ya so ya fito da kai ko kuma ya baka dama ya ɗaura ka akan daidai, akan wata hidima da zaka iya zama wani zakara, ba wanda ya sai hana. Saboda haka na ji daɗi mutum mai ra'ayi irin wannan ya fito ya nuna ra'ayin shi, kuma ra'ayin nashi ba akan ɗan jam'iyyar shi ba. Ka san yawanci wani idan kai ba ɗan jam'iyyar shi ba ne, duk abin da zaka yi ba daidai ba ne zaka yi. Saboda haka shi ya faɗi iya abin da yake ganin wannan shi a tunanin shi a zama da suka yi a, ina ganin a zaman addu'a ne na Umaru Musa Yar'adua, ya ce a cikin waɗanda yake gani da wani da wani da wani da wani da wani ina ciki waɗanda suka fito da jihar Katsina. To alhamdulillah, wannan wani abu ne wanda sai mu gode mu Ubangiji.
To amma kafin ka gama murna, Dauda Adamu Kahutu Rarara, wasu suna cewa bai kamata ka yi murna ba saboda wannan ra'ayi ko fahimta ta Dr. Muntaka Rabe Darma tana cike da kurakurai, saboda ana ganin ma bai ma sa shugaba Muhammadu Buhari ba, ya sa wato kuma tsohon shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa Yar'adua na biyar, kai kuma ya sa ka na biyu. Shin kai ya kake ganin wannan a ce kafi shugaba Muhammadu Buhari wato ƙarfin faɗa a ji a siyasance a Najeriya?
Eh to ai wannan ya kace abin da kai magana kamar ƙarfin faɗa a ji da ya faɗa Shi ina ganin mai aka manufofin da ya faɗa na calling attention na mutane su fahimci abin da ake yi. Kuma ni a wannan ɓangaren nake. Shi kuma Muhammadu Buhari ba wai me aka idan ya zo kamfen ne yake yin magana, sai ya zo kamfen ko kuma akwai wani abu da zai magana akan shi sannan yake. Kuma in ka manta, me aka ce, shi Muhammadu Buhari ba dan siyasa ba ne. Zuwa yayi, me aka ce, zuwa aka ce masa lalle lalle kaza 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 ya fito takara. Kuma alhamdulillah ya zo ya buga ta har wajen shekara 4 ko 5, har kuma Allah ya ba mu nasara muka zo muka haɗu tare aka yi. Amma dai ni ina ganin ni ban ga wani kuskure ba. Ni ma ɓangare na kenan, saboda kada kuma a ce ni ma na yi muku wajen mu. Abin da ya faɗa ba ma iya ƙasar nan ba, da ni aka yi zaɓen Nijar, da ni aka yi kamfen ɗin Nijar, kuma na ba da gudunmawa sosai. Ba wai iya nan ƙasar ba, ƙasashe na makota ma ina shiga in yi wani abu. Kuma daga Katsina nake, wanda idan ka duba wannan sai ma kamar na ɗaya a cikin wayanda suka fito da Katsina suke tasiri a cikin siyasa. Amma da ya ce siyasar Najeriya ce, to kaga ai wani abu ne wanda zaka duba. Eh, ni din da ya ɗauke ni sa na biyu, menene nake yi ko kuma menene na yi? Ya yi magana ya ce kowa na magana a ɓangaren shi, amma ni ɓangarori da yawa ina ɗauka. Duk inda ya zagaye ɓangaren ami aka ce arewa nan, yawanci ina iya yin kira a amsa, mutane kuma suna fahimta ta, duk da ana samun masu kalubalantar abin da nake dama, kuma ba za ka rasa ba, tunda wani in ba jam'iyyar shi kai babu shi baka kyauta masa ba. Amma bakin gwargwado duk abin da za mu tallata Buhari mun yi shi da ƙarfin mu da rayuwar mu da duk abin da ya kamata mu bayar mun yi. To wannan ina ganin ni ban ga kuskure ba, amma ka san wanda ya kuskure shi kuma ya ce a fahimta shi ne, tunda bai zauna ya ce da wani da wani da wani masu yadda ba. A'a, ya ce shi a fahimta shi, a tunanin shi, a kuma tsarin ya kace, a kuma abubuwan da ya fahimta na siyasa, ga wanda yake na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu, ga na biyar. Idan ba a sa Buhari ba, ina ganin shi bai fahimci Buhari a tsayin ya kace a matsayin wanda zai iya ya kace kira a yi ya kace a wani ya ba da wani gamsasshen abu ba.
To amma kai kamar da ba a sa Yawa, da ba a sa shugaba Muhammadu da bai sa shugaba Muhammadu Buhari cikin wannan jeri ba, abin bai zo maka bambara kwai ba haka?
A wallahi bai zo mun ba ne. Ai mu ka san ai duk rigimar da ake yawanci mu muke yin ta. Kawai su mun ta ƙara ban ai aikin su kenan. Ka gane calling attention, ya za a yi gaya mutum wannan abin da baka san shi ba? Ai yawanci da ma'aikata mu muna tallan Buhari ne da kayan jikin shi. Saboda haka wani ya maka wannan tallan bai iya ba. Kuma an kamanta shi Shehu Musa abin da ya iya, ko ina da ka sani yana aunawa ya ga me ya ta ina ya kamata ya kata ya zaunar da wani a nan ko ya gina wannan abin ya yi tsawo saboda yana kallon masa ƙasan. Kowace jiha idan ka bi akwai wanda Shehu Musa ya gina wanda shine benen shi, idan yana so ya kalli ƙasan gaba ɗaya da shi zai riƙa amfani. Saboda haka ni kuma na yi me aka na yi shura akan maganar in aka ce wannan ana so a tallata shi a matsayin ɗan takara kaza, to ga abin da ya, ga abin da ya, ga abin da ya. Kuma ni ina iya tantancewa idan ka zo, idan na fuskanci mutane ba sa tare da kai, to ni me aka ce haƙura nake yi, saboda ni ina bayan me aka ce masu dangwale. Yawancin masu dangwale ina bayan su ne, duk abin da suka ɗau layi na nake haƙura.
A wannan gabar, idan ni yanzu zan tsaya takara, sai kasance kuma mutane inda nake son tsaya takara ba su goyon baya na, amma na zo na kawo maka na gwamna masu gidan rana.
Ai babu. Ai babu wannan lissafin. Ai duk wanda ya sanna a waƙe, me aka ce, duk wanda ya sanna a mu'amala ko kuma harkar waƙa ta, ai ba kuɗi a ciki. Ai kuɗi ina gaya maka a wannan siyasar da aka yi sama da miliyan 100 da wani abu ko kuma 90 da wani abu mun mayar, wanda an yi magana da su akan wasu yan PDP ne, wasu ma yan APC ne, amma matsalar su a me aka ce a garin su ta hana mai musu waƙar, saboda idan kai ma wahala zaka sha. Maimakon me aka ce, maimakon a karɓi waƙar dawo maka da ita za a yi da zage-zage. Saboda haka ba kuɗi ba ne magana waƙa, kawai in na ga dama nake yi. Inda kuɗi nake bi lokacin da aka zo ana yin Buhari, ba zan yi Buhari ba, tunda me aka ce na faɗa a wata firtawa an mun ta yi na cewa lalle lalle in zo gashi in je in yi waƙa, za a bani kuɗi in je in yi firintin ko nawa ne. To kaga wanda ya ce a wannan lokacin ko nawa ne zai baka.
Misali, idan har kai ma jam'iyyar PDP ce kace ko wace jam'iyya?
Eh, akwai jam'iyyar PDP, akwai me aka ce, akwai wata jam'iyyar ma da ba sai na gaya maka ba.
To wato idan kai mata waƙa za a baka injin kuɗi na Najeriya ka dinga Ka yi printing, wato ka gurzo kuɗin iyakar kuɗin da kake so a rayuwarka.
Eh, a wancan lokacin kenan ba, aka ce in yi waƙar kawai, in nayi waƙar.
A wace kakar zaɓe ce wannan?
Lokacin da Jonathan ne yake mulki, muna ta me aka shi kuma suna takara da Buhari, mu kuma mun yi nisa. To na fi kowa zakalkalewa a lokacin, daga ni sai Baban Chinedu. Akwai wani mutumi wanda ya ce mun lalle lalle zakewa ta yi yawa, in yi haƙuri in zo in yi Goodluck zaɓe fa an gama shi. Insha Allahu ya ga ba wani abu da zai faru.
Amma Dauda Kahutu Rarara, baka ciji yatsa ba kuwa in dai a ce an baka wannan kuma ka yi watsi da wannan tayi na arziki wanda ma kila ma ka wuce Aliko Dangote da ka bi?
Kyakkyawan niyya ce ai. Ai ka gane, kyakkyawan niyya na yi kuma na zaɓi shugaban ƙasa saboda ƙasa ta. Na zaɓi Muhammadu Buhari, na kuma yi hidima akan lallai lallai duk wani wanda yake kishin Najeriya ne ta ne ta kirari ne ta me aka ce na kiran mutane su zo su zaɓi Buhari. Kuma alhamdulillah Allah ya taimake mu, suka zo suka zaɓi, muka zo muka zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A karo na biyu ma haka muka yi. Kuma duk wancan abin da aka bani, da an bani kuɗin ma da yanzu sun ƙare. Ai duk abin da za a baka mai karewa ne, amma shi mutunci in kana da daraja ka da mutunci, gashi har yanzu bakin gwargwado ana damawa da mu a hidimar siyasa. Gashi ni da ni aka yi ƙoƙari Buharin ya zo, da kuma ni aka yi ƙoƙari mai girma Malam Bola Ahmed Tinubu ya zo. Kaga ba daraja ta wannan da na da wancan layin da yanzu ban samu wannan darajar ba.
Gashi ma Dr. Muttaka Rabe yana cewa a tarihin siyasa a jihar Katsina kai ne mutum na biyu mafi ƙarfin faɗa a siyasar Najeriya. To idan muka dawo kan wannan maudu'i, Dauda Kahutu Rarara, shin kai kamar akwai wani abu da kai a gida jihar Katsina domin wato ka ba jihar Katsina tukuici na wannan ra'ayi ko fahimta ta Dr. Muttaka Rabe Darma tun da ka fito daga jihar ta Katsina?
To ai tukuicin da na bayar, ai shi ma me ya ga Dr. Mustapha Rabe ya gani, kai ma ka gani. Duk rigimar da zamu yi ta a kawo mu girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da mu aka yi. Kuma muka zo muka ƙara yi karo na biyu. Kuma yanzu alhamdulillah mun yi kutun kutun akan lalle lalle me ga wannan ya zama gwamna insha Allah, Malam Dikko da shi da Jobe. To alhamdulillah, kaga wannan ma ai tukuici ne na duk abin da zaka yi kake ganin mai kyau ne, kai ƙoƙari ka kawo mu. Haka muka yi ƙoƙari muka tunanin ba shugaban ƙasa, muka ɗauko shi, muka yi bakin gwargwado, muka ɗauko shi muka kawo shi Bila. Kuma alhamdulillah.
Wannan kana magana a siyasance kenan, kamar mutum ɗan jihar Katsina wanda ke ƙauyen Yan Duna da wanda ke Dugo Ma'azu, wanda ke Shimfiɗa da wanda ke kuma irin su
Ba wanda baya jin waƙa ta duka can, ba wanda baya jin waƙa ta. Da nayi waƙa na ce na bi dan ubana. Eh.
Ta wace hanya zai amfana da wannan ɗaukaka taka a siyasance?
To me aka ce, akwai ɗaukar ta wuce a ce Rarara ɗan jihar Katsina ne? Yanzu ga Dr. Mustapha Rabe, me aka ce, ya ce ga ƙoƙari na, ga ƙoƙari na, amma ya ce amma ni ne na biyu a ɓangaren masu faɗa aji. Ai inda kake wannan ai zaka ji daɗi a ce ɗan garin ku ne yake bakin ƙoƙari. Yanzu wannan ma ai ba karamar daraja bace a ce mutumin Katsina ne, mutumin Kahutu, mutumin Danja Local Government, mutumin Karaduwa shine yayi ƙoƙari da shi da ƙoƙarin shi aka kawo Malam Bola Ahmed Tinubu, kuma da ƙoƙarin shi aka kawo ga yana tsohon shugaban ƙasa, shi ma da ƙoƙari na aka kawo tsohon shugaban ƙasa wanda ya tafi yanzu, da kuma ƙoƙari na aka kawo sabon shugaban ƙasa. Ai wannan a ce dan Katsina ne, ai mai aka daraja ta kai daraja, tunda ba gidan kowa zan ban ba da kuɗi ba, ka gane? Amma dai ba inda ba a jin waƙa ta, ba wani lungu da ka faɗa a nan gurin, duk wani mazaɓa da ka faɗa ba za ka rasa mutum biyu ko mutum uku ko 10 ba masu jin waƙa ta, wanda kuma suna fahimtuwa, suna gamsuwa, idan an kira su za su amsa.
Dauda Adamu Kahutu Rarara, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu a wannan jigon kuma a wannan karan.
Ni ma na gode. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.